Bismillahir Rahmanir Rahim. Tani da Manu. Babi na 16. Kanta a ƙasa murya na rawa ta ce, "Baba, in dai hakan zai faranta maka na amince, Allah ya ji kan Attarhama." Dukan su suka ce amu. Mai gari ya ce, "Allah ya miki albarka Sahura. Yanzu sai nan da wata 3 sai a kawo maka ita. Ita ma waccan ɗin Tani ta aika sai ka ganta. Idan ka yaba da hankalinta to sai ka min waya sai mu zo a je nema maka aurenta. Mu za mu tafi gida, ku kula da yaran nan, sai wata rana, Allah ya ji kan rahama." Haka taron ya tashi aka yi wasu mai gari rakiya bakin mota. Sai da suka ga tashin su tukun suka bar wajen. Mama ta kama hannunta ne ta ce, "Zo mu je can ku ci abinci. Ya sharbanki da ki ci abinci." Ba ta fuska ta yi ta ce, "Mama, ni fa na koshi da abinci." Mama ta ce, "Wannan ne kuma baki isa ba, maza kama hanya mu je ki ci abinci, ko kuwa ga mani nan idan kin rena ni sai shi ya ci sa ki ci." Aminu ya ce, "Kanwata, ki je mana ki ci abinci. Idan baki ci ba to daɗi ba zai auri sun kwame miya ba." Da sauri ta riƙe hannun mani tana ta, "Ni dai ina so mama, mu je ki bani abincin." Fita za su yi, Aminu ya kama hannun Kausar ya ce, "Amarya ta, mu je ki raka ni wani waje." Cikin farin ciki Kausar ta ce, "To yaya, mu je kenan, ni amaryar ka ce?" Murmushi ya sakar mata ya ce, "Ƙwarai da gaske, ni ne angon ki, mu je ko?" A tare suka fita su duka. Khadija da take tsaye ta bisa da kallo da yake momi bata zo wajen taron ba, sai ta nufi gida don ta kai mata rahoto. Tani ta mata kwatan miji. Ibrahim ya shiga kicin da kanshi ya ɗaura tukunya zai dafa daɗi indomi saboda baya cin abinci, ko da yaushe cikin tagumi yake. Yana girkin yana hawaye sai cewa yake, "Allah ya ji kanki umma. Umma na, ban taɓa shiga kicin ba in ba ruwa zan sha ba. Yanzu gashi ta rashin kina shigo." Yana gama dafawa ya ɗauko kwai guda shida ya kinkishe, soyawa ya tukun, ya ɗauko filet mai ɗan girma ya juyo. Kwan ya ɗauko ya ɗaura a sama, ruwa mai zafi ya zuba a guda uku da kun ya fito zuwa falo. A zaune ya same su duk sun yi tagumi. Aji abincin ya ce, "Daɗi, ka zo ka ci abinci." Daɗi ya ce, "Na ƙoshi Ibrahim, ba zan ci komai ba." Cikin damuwa Ibrahim ya ce, "Yanzu daɗi kai ma so kake mu rasa haka kamar yadda muka rasa umma? Dan Allah daɗi ka ci ko da ba yawa ne." Kallon sai ya ga suna mashi magiya ya ce saukowa ya zauna abincin ya soma ci, ba dan rashin yana so ba sai dan kar su ma su shiga damuwa. Khadija da gudu ta faɗa falo tana kuka. Da sauri momi ta tare tana faɗin, "Ke lafiya hake kuka, ko taron dangi suka miki?" Khadija ta ce, "Momi, na shiga uku, ashe ta ni da malama aurata ne." Da sauri momi ta ɗago tana kallon Khadija ta ce, "Ban gane ba, kamar yaya mata da miji ne? Ba Amina ba ne mijinta kuma shi ke kike so?" Khadija ta zauna ta ba momi labarin komai. Zuba ce ta rinka keto mata, wato dai mai gari yana ganin bibiyar da ake yi wasu ta ne. Ai kuwa zama bai kama ta ba. Hannun Khadija ta kama ta ce, "Ke ce kuturun ubancan ita tani din ta miki ƙwace, to bari mu tafi gidan Ramatu, dama ina ce miki yau za mu je a baki magani." Goge hawayenta ta ce, "Yau momi na, shi yasa nake son ki mu je kawai." Saka hijabin ta ta kama hannun Khadija suka shiga mota, gidan suka bari da gudun tsiya. Su momi na fita babu inda suka tsaya sai gidan kawarta Ramatu. Fakin momi ta suka fito ita da Khadija, suna zuwa ba nokin ba komai suka afka ciki. Ramatu tana daki ita da Alhajinta suna shege ayarsu, ta ji karar buɗe ƙofa, likuwa ta idan ta ga momi ce da Khadija. Ita ta manta ma ashe yau ne boka gagarbado ya ce su koma. Dawowa ta ta kalli Alhajin na ta ce, "Yau ne yanzu ka tashi ka je gida, ni zan raka ƙawata anguwa, idan na dawo zan nemi ka, kaji ko?" Kallon ta yi daga kwancin da yake ya ce, "To shikenan, ya na iya da ke, ni fa bana son rabuwa da ke, ina cikin nishaɗi." Murmushi ta sakar mishi ta ce, "To na ji, maza ka bata, bana son kuma ka kula ƙawata ko da ta maka magana." Kamar wani ɗanta ya ce, "To ba zan kula ta ba, zan wuce abuna." Kayan shi ya saka da kunya da hiki ɗin motarsa da wayar shi ya fito. Momi na ganin shi ta wurga mashi harara ta ce, "An ji kunya dai, duk abin da kai sai an yi wa naka." Bai kula ta bai wuce kai idan baya son saba a maganar Ramatu. Fitowa ta yi tana murmushi ta ce, "A ƙawata, wai har an gama zaman makokin kuka fito da safiya haka?" Momi ta ce, "Ke dai bari, ai wani tashin hankali ne yasa na fito yanzu. Kin san mai maganin ya ce mu zo da Khadija. To sai aka tashi da wata takwakiya, wai ashe yarinyar nan yaron nan da Khadija take so shine aka aura mata tun suna yara." Zaro ido Ramatu ta ce, "Na shiga uku kenan, aure kan aure aka yi mata. To ai kuwa ba mu ga ta zama ba tunda ta ƙwace yar saurayi." Khadija da ke kuka ta matso kusa Ramatu ta ce, "Anta, dan Allah ki taimake ni, wallahi ina son Manu, ina so ki kai ni a bani maganin da zai so ni, ina so ita kuma ya sake ta ya tsane ta." Ramatu ta kalli Momi suka yi murmushi. Khadija da bata san bariki aka mata ba ta kuma roƙon Ramatu ta kai ta inda za a bata maganin. Ramatu ta ce, "Kwantar da hankalinki a ta aikin kawo kukanki inda ya dace, zan kai ki a janyo miki hankalin Manu, kin ji yata?" Godiya sosai Khadija ke yi wa Ramatu, ita kuma tana cewa babu komai. Suna zaune har Ramatu ta shirya ta fitowa ta yi suka fita harabar gidan, yau a motar Ramatu suka tafi. Tun hanya Ramatu ke cewa, "Khadija, idan muka je duk abin da aka ce ki to ki karki gardama, kuma kada ki ji tsoro, saboda in dai ka je can to ba a so ka ji tsoro." Cikin farin ciki Khadija ta ce, "To anta, insha Allah ba zan ji tsoro ba kuma ba zan yi gardama ba. Yau dama ai na san ke jaruma ce." Haka suka yi ta daura ta akan hanya, ita kuma sai murna take za ta mallaki Manu. Mama zaune ta yi tana yi wa Tani magana akan ta ci abinci. Ganin ta ki yarda ne yasa mama kiran Manu, yana zuwa ta miƙa mishi abincin ta ce, "Amshi ka bata, dan ba zan iya wannan sakarcin nago ba." Dariya Manu ya ce, "Kai mama, sakarci kuma? To ai kenan."
Mama ta ce, "Ni ka ga tafiya ta." Zama ya gyara yana kallon yadda take hararar shi, dariya ya ce, "Yauwa, matso mace tare." Da sauri ta matso, dama ganin bai ci ba ne yasa ta kasa ci. A baki ya rinka bata, ita ma ta rinka bashi a baki. Suna ci suna sakarwa da juna kayataccen murmushi mai saka zuciyar masoyi cikin shauƙin ƙauna. Mama da ta zo wuciya ta ce, "Eh, lalle ba shakka jairai kawai, tun ɗazu nake fama da ke ki ci abinci amma kika kiya. Sai gashi kuna ci tare. Kai, yaron zamani sai addu'a gaskiya, Allah ya shirya mana ku." Su ko ba san tana magana ba, abincin su suke ci tana yiwa suna kallon ƙauna. Aminu da ya fita babu inda suka nufa sai gidan Suwaiba. Da murna hatare su tana masa oyoyo. Zama Aminu ya suka gaisa, ta ɗauko mishi ruwa da abinci. Ruwan kaɗai Aminu ya ɗauka ya sha saboda a wannan yanayin baya jin zai iya cin abinci. Ita kuwa Kausar babu ruwanta, ta saki jiki da Suwaiba sai surutu take mata. Suwaiba ta ce, "Yayan mu, wannan amma kanwar ta ne ce ko?" Aminu ya ce, "Eh, kanwar ta ce, dama na zo da wata magana ne, Allah ya sa zaki amince da abin da na zo miki." Murmushi Suwaiba ta ce, "Haba yayan mu, me yasa kake tunanin ba zan amince da abin da zaka faɗa ba?" Aminu ya ce, "Ba haka ba ne, maganar ce tana da matuƙar muhimmanci shi yasa." Suwaiba ta ce, "To shikenan, ina jin ka faɗa." Aminu ya ce, "Suwaiba, zaki auri daɗin ta ne?" Da sauri ta dago tana kallon shi, baki na rawa ta ce, "Daɗin ta ni kuma? Wannan wace irin magana ce?" Aminu ya murmushi ce, "Kamar yadda kika ji na faɗa haka maganar da ke wata ni ta ce ke take so ki maye mata gurbin Umma. Na haka ta ce daɗi ya aure ki saboda kina da kirki kuma kina son ta." Zama ta ya kasa tana sauke ajiyar zuciya ta ce, "To kuma shi daɗin ya amince zai aure ni?" "Sosai ma kuwa, ai duk abin da ta ke so shi yake so, shi yasa na zo don na sanar da ke komai." Nan ya bata labarin auren su da Tani da kuma yadda ta dawo ba matar shi ba, da yadda ya roki a bashi Kausar da kuma kawar Umma da za a ba wa daɗi. Sai bana hawaye ta ce, "Allah sarki, kai ma insha Allah taka za ta girma ku yi zaman aure. Kuma na amince da duk abin da ka faɗa, amma ina so daɗi naka ya zo ya ganni na bashi labari na, saboda ni ba yar nan garin bace, yar Katsina ce." Aminu ya ce, "To shikenan, ba damuwa, Allah ya nuna mana. Zan yi wa daɗi bayanin komai in ya zo nan da kwana 2 zuwa 3 sai ya zo. Amma gaskiya bana tunanin nan kusa zai zo saboda yana cikin matakar damuwa na rashin Umma. Dan Allah sai baki taimaka ki ceto rayuwar daɗin mu daga wannan damuwar. Na san idan ya samu mace ta gari mai irin halin Umma zai kawar da damuwar shi." Sai ba kanta a ƙasa ta ce, "Insha Allah na maka alƙawarin zan kula da shi fiye da yadda kace." Godiya sosai ya mata tukun saka mata sallama za su tafi gida. Har bakin mota ta rako sai da ta ga tafiyar su tukun ta dawo gida. Tunanin ahalinta take yi, tana tsoron zuwa wajen su. Su mami sun karaso dajin boka ga garbado, tun daga bakin dajin ihun suke tashi. Tsoro da ya kama Khadija, amma sai ta dake saboda ta tuna maganar Ramatu. Boka na ganin sai miƙe tsaye da ɗan mafificinsa a hannu. Ya ce, "Aha, Hajiya Ramatu, duniya sai da shan kwana. Hajiya mai noroni mai abin mamaki. Barkan kula zuwa ayi kamar yadda aka yi a rana." Ramatu ta ce, "'Yata, aikin iya rawa ko?" Da sauri Khadija ta ce, "Ina iya sosai ma." Ramatu ta ce, "To za mu je har wajen shi muna taka rawa, kar ki ce komai." To kai, Khadija ta faɗa tana gyara mayafinta. Haka suka jera suna taka rawa kamar suna gidan gala. Suna isa aboka ga garbado yake ce da dariya ce, "Yarinya, kin zo inda za a share miki hawaye." Murmushi Khadija ta ce, "Na gode." Mami ta ce, "Aiki ya ci ɗaya ne kawai bai ci ba. Sai kuma ita yarinya ban mata ba, ina so ta saki jiki da ni tukun." Boka ya ce shi ma suna tare da tsari ne, shi yasa shi da matar shi babu abin da ya same su. Amma za mu sake mishi wani aikin, wannan yarinyar ku tafi ku bar ta a nan. Sai bayan kwana 2 ku dawo. Cikin tsoro Khadija ta ce, "Mami, yanzu a nan zan yi kwana 2? Ni dai tsoro nake ji." Mami ta ce, "Ba na son hauka, ai magani za a miki, saboda kina zuwa zai saki wannan matsiyaciyar." Boka ya ɗauko wani ruwa a wata ƙwarya ce, "Ke yarinya, kalle nan." Kallon shi Khadija ta yi, ruwan ya watsa mata, nan da nan ta rufe bakinta. Boka ya ce, "Ku tashi ku tafi, sai ta yi kwana 2 ku zo. Idan kun dawo Hajiya zan baki magani wanda zai yi miki aiki da kyau." Miƙewa suka yi, Khadija na kallon su kamar bata san su ba. Bukar shi ya nuna mata ya ce, "Maza ki shiga cikin ɗakin can." Babu musu Khadija ta miƙe ta shiga ɗakin, bin ta yi da sauri yana shiga rufe ƙofar. Tana zaune kamar wata sakarya sai bin ɗakin take da kallo. Boka je ya cire kayan shi na bokanci ya saka wasu ya zo inda take zaune. Murmushi mata ya ce, "Yarinya, za a miki magani kuma za ki samu abin da yake so." Ita dai Khadija da ido take bin shi, ya rufe mata baki ba ta iya magana, komai ya mantar da ita. Jan ta yi kan gado nan ya afka mata. A wannan lokacin da Khadija ta suma ya kai sau 7 don azaba, sai da boka gagarbado ya gama bidirin shi tukun ya bar ta kwance. Tsafin shi ya ɗauko wata babbar ƙwarya ya saka ta a ciki, hannun shi ya murza sai ga ruwa ya cika ƙwarya. Da kan shi ya mata wanka tukun ya maida ta gadon ya kwanta. Ruwan sanyi ya kuma shafa mata, nan ta sauke ajiyar zuciya. Kallon shi ta so mai tana bin ɗakin da kallo. Murmushi mata ya ce, "Kwanta ki barci, ko zaki ci abinci na baki?" Kai kawai ta ɗaga mishi alamar i za ta ci. Wata ƙofa ya nufa, bai jima ba ya kawo mata haɗaɗɗen abinci mai rai da lafiya. Aje mata ya ce, "To ki ci sai ki yi bacci." Kamar sakar ya haka take yin duk abin da ya saka ta abincin ta rinka ci sai da ta koshi tukun ta janye. Fuskar ta ya shafa ya ce, "Kin koshi ne?" Idan ma kai ta ɗaga mishi alamar ta koshi. Kwantar da ita ya tukun ya fita daga ɗakin. Yana fitowa ya kwashe da dariya ce, "Hajiya Ramatu mai gidan harka, shi yasa nake son aiki da ke." Ita kuwa Khadija nan da nan baccin wahala ya ɗauke ta. Amma da yake boka gagara bado ya asirce ta, sai ma daɗin baccin ta ji. Su Momi na dawowa gidan Ramatu ta ce, "Ƙawata, kina ganin babu wani matsala zaman Khadija a gidan boka?" Kallon yan bariki ta mata ta ce, "Haba ƙawata, ke da yake so a raba ta da soyayyar yaron nan shine yake tambayar me za a yi?" Momi ta ce, "To shikenan, yanzu idan na je gidan baban su ya tambayi ina take, ya zan ce masa?" Ramatu ta yi dariya ce, "Lalle ƙawata, har yanzu da sauran kina matsayin mace mai ji da kanta, amma ki kasa samun abin da zaki faɗa wa mijinki akan cikar burinki." Momi ta ce, "Wallahi na rikice ne, kin san babansa akwai son yara, ko gidanmu da kyar yake bari su kwana, sai sa kika ji na tambaye ki. To shikenan, kice masa ta zo gida na ziyara kuma sai bayan kwana 2 za ta dawo. Kin ga idan ya ji nan ne to zai yi shiru." Tafa suka yi suna shi. Momi ta ce, "Ina yanki ƙawata, gaskiya kanki yana ja. Yanzu bari na je gida kafin ya dawo." Tashi suka yi tarka ta har bakin mota ta kunta dawo ciki. Tana dawowa ta kira Alhajin ta yi dawo don su ci gaba da shege ayarsu. Suna zaune mama da Tani, shi ma Mani ya tafi gidan Hajiya saboda ya faɗa mata Tani matar shi ce da kuma Anta Safna. Tani na zaune suka da karar jiniyar motar police. Mama ta fito daga kicin ta ce, "To fa kuma me ya kawo mana motar 'yan sanda gida?" Za ta sake magana ta ji an buga ƙofar. Cikin tsananin mamaki mama ta ce, "Waye ne?" Daga wajen aka ce mata baki ne. Cike da tsoro ta buɗe. Waro ido mama ta yi ganin 'yan sanda mata guda biyu. Cikin tashin hankali mama ta ce, "Bayan Allah, lafiya, wa kuke nema?" ID card ɗinta ta nuna mata take, "Daga police station muke, ina wata yarinya mai suna ta ne take?" Mama ta ce, "Waye turo hoka mata?" "Hajiya, ki fito mana da ita, idan mun je zaki ji ko menene, idan mun tafi sai ku biyo mu." Tani da kanta ta fito tana hararar ta ce, "Ga an na zo mu je na yi uban waye yasa a kama ni, shine har da wani yi wa mama na tsawa. To ga na mu je," ta faɗa tana murguɗa masa baki. Mama ta riƙe hannunta ta ce, "Kar ki bi su, kin ji? Ki bari abban ku ya zo, sai mu je mu ji wanda ya kai karar ki." Dan ta ce, "Ki rabu da su mama, zan je daga uban waye ya kai karata. Ko ba san umma na ta mutu ba ta koma waye, sai na mishi rashin mutunci." Bayan da mama ta iya haka ta saki hannunta ne suka kama ta suka fita waje. Cikin damuwa da tashin hankali mai gadi ke tambayar ina za su kai ta ne. Ɗaya daga cikin su ta ce, "Malam, ka biyo mu idan kuna so ku ji waye wanda ya sa a kama ta." Jiki a sanye mai gadin ya buɗe musu ƙofa suka fita da gudun tsiya. Suna isa police station aka fito da Tani kamar wadda ta kashe rai, suka saka mata ankwa. Ciki suka shiga da ita akan benci suka zaunar da ita. Ɗaya daga cikin su ta ce, "Yau zaune a nan kafin oganmu ya fito ya saurara sai ki ji laifinki." Harara ta aika mana ta ce, "To ina ruwana da shi? Kawai ku faɗa min wace ce ko wane ne ya ƙara na. Ni fa ba garin nan na girma ba." Ta ce, "Ke dai ki bari su fito, sai shegen rashin kunya, daga ganin wannan bakin naki akwai tsiwa." Tani ta ce, "Tas kamar kin sani, ai yanzu ni na daina komai tunda umma na ta rasu, to ba ni da uwa." Ganin tana kuka sai ta bata tausayi ta ce, "To yi haƙuri, yan uwanki za su zo ai." Daga kai ta yi kawai tana share hawaye. Ofisa ne ya fito shi da Lima suna ta dariya. Lima na ganin ta ne ta kura mata ido, kallon ta take sosai ganin yadda ta ƙara girma a 'yan kwanakin nan da bata ganta ba. Murmushin mugunta sai ta karaso wajenta. Tani tana daga kanta ta ga Lima a kusanta, matsawa ta ce, "Da Allah can malama, lafiya yake kallo na ko kuma halitta na canza da yake min irin wannan kallon? To ki matsa ki bani guri. Na san baki manta abin da na miki ba, to yanzu ma irin shi zan kuma miki idan kina zama kusa da ni." Lima ta yi dariyar 'yan duniya ta ce, "Yarinya, gara ma ki bani haƙuri, saboda nan ba gidan uwarki ba ne, idan kika yi fitsara sai a miki duka." Tani ta haɗa ta ce, "Uwa ta yake zagi? Umman na da bata fi kwana 10 da mutuwa ba yake zagi? To wallahi yau sai na koya miki hankali." Miƙewa ta yi cikin hanzari ta wanke ta da mari lafiyayye. Da sauri suka janye ta suna cewa, "Baki da hankali ne? A station ɗin za ku mana faɗa?" Bayan kanta suka saka ta. Ɗayar 'yar sandar ka kamar za ta daki ta ne, amma ganin ta ne na huce sai ta ji tsoro. Lima ta ce, "Sita, kana gani wannan karamar mara kunyar ta mare ni. To ina so ku yi mata dukan tsiya, ta fasa min goshi, shine yanzu kuma ta mare ni, amma duk kana ganin ta." Cikin kulawa ce, "Ya haƙuri, ai zan sa a canza mata kamanni. So nake na kai ki gida na dawo, ko kuma mu je ki raka ni sai mu dawo tare. Kafin mu zo uwanta sun zo." Da kire samu ya lallaba da ta fita, shi kuma yi wa yaran shi kashe da ya ce kada su bari da kita ne sai ya zo. To suka ce mishi tukun ya nufi inda Lima take, motar suka shiga nan ya fice. Dadi yana zaune shi da sai Ibrahim, kiran wayar mama ya shigo wayar Khalifa. Dauka a cikin ladabi ya ce, "Mama, barka da rana, ya gida, ya ƙoƙari?" Cikin kuka mama ta ce, "Lafiya Khalifa, daɗin ko yana nan kuwa?" Khalifa ya miƙe tsaye ya ce, "Yana da lafiya, yake kuka, me ya faru? Ki mana bayani, har daɗin ma yana jinki." Mama ta ce, "Yanzu 'yan sanda suka zo har gida suka tafi da Tani. Na tambaye su mai tai, amma sun ce idan sun je za su ji. Dan Allah ka ce daɗin ku ko Ibrahim ya je ya amso ta." Sauri Ibrahim ya miƙe ya ce, "'Yan sanda ko mama ta wani station aka kai ta?" Mama ta faɗa masa. Kashe kiran Khalifa ya ce, "Lalle wani mai tsaurin idon ne ya zo har gida sa aka tafi mana da kanwa wanda bata jima da zuwa garin ba ma." Dadi ya ce, "Maza ku je, kar ma su taɓa lafiyar ta, ku yi sauri." Cikin hanzari suka fita daga gidan. Aminu da ya shigo ya ga suna ta sauri, tare sai ya ce, "Kai, lafiya kuke sauri haka?" Khalifa ya ce, "Wai 'yan sanda ne suka zo har gida suka tafi da Tani, shine za mu je mu yi wani mai tsotsayin ne yasa aka mata wannan rashin mutuncin." Da sauri Aminu ya shiga mota, nan suka je har station din. Alhaji Bashir ne zaune da wata garada.
Sai lissafa kuɗi suke yi. Kallon sai ya ce, yawa gaskiya aikin ku yana kyau sosai, kuma kun yi ƙoƙari, shi yasa nake jin daɗin aiki da ku. Babban nasu ya bushe da dariya ce, kar ka damu oga, ai duk abin da kake so za mu yi maka shi, matakar dai kake biyan mu haƙƙin mu. Murmushi ya ce, sosai ma, ai ni kun sani da ku akwai amana, bana hana ku kuɗin aikin ku. Yanzu wannan ba raba za a yi ba, ina so ku je gidan shi da dare ku kashe wannan yar tashi da kuma wannan yaron wanda za ku gansu kullum suna tare. To ina so a kashe ta, a kwaso min duka dukiyar shi da takardun filaye da na gidaje da na motoci, duk a kawo min su. Da na kuka kawo shi sai a zo a raba. Ogan nasu ya bushe da dariya ce, an gama, aini sai na ɗana ma tukun zan kashe ta. Dariya shi ma ya ce, yauwa ku duka nake so ku keta mata mutunci har sai ta mutu za ku bar ta. Dariya suka kuma sa ogan ya ce, gaskiya Alhaji baka da imani, yanzu mun kai 20 ka ce kowa ya mata fyaɗe, to wallahi ka fi mu rashin mutunci. Shi yasa nake son zama da kai, ko ba komai za mu koyi wasu abubuwan. Murmushi ya ce, ai wuce nan in dai akan kuɗi ne, kuma na ga shi ya fi ni su fiye da kima. Malami na ce mini wannan yaron su ne kashin arzikin su, to ina so ni kuma a kashe sai a ƙwace arzikin. Haka suka ci gaba da tattaunawa akan lamarin da yadda za su tsara zuwa gidan daɗi. Su Aminu na karasuwa station da sauri duk suka fita daidai, kuma shi ma DPO sun dawo tare da shi da Lima. Shiga suka yi, Aminu ya ce, mun zo karɓar belin Tani ne. Ɗayar ce ta ce, ga oganan ya zo sai ku yi magana. Ita kuwa Tani har ta gaji da kuka da masifa ta kwanta a ƙasan kafet ɗin tana bacci. DPO ya karaso, Aminu ya kalli Lima da kyau kamar ya so ya gane ta, amma sai ya haƙura. Ya ce, ran kai daɗe, mun zo a ba mu belin Tani. Kallonsa ya ce, ga wadda ta kawo ƙarar ta nan, don haka sai mu je a zauna mu ji abin da ya haɗa su. Bude inda suka saka Tani suka yi, yar sandar ta ce, kanwata tashi, yan uwanki sun zo. Da sauri ta buɗe ido tana kallon inda ta nuna mata, da gudu ta fito tana kuka, sai ta rasa wajen wa za ta je ganin su uku ne. Ibrahim ya ce, zo nan Tani. Da sauri ta karaso ta fada jikin shi tana kuka ta ce, yaya su ne suka kawo ni nan, duk sai kwari yake cizo na. Kuma har da zagin Umma ta yi, ita ce ranar take min wannan abun. Wani bakin ciki ne ya rufe shi yana bubuga bayan ta ya ce, to yi shiru, ga mun zo, ai ba wanda zai sake zagin ki. Jagora DPO ya masa har office ɗin shi, suna shiga da suka zazzauna, ta ne sai hararar Lima take yi. DPO ya ce, yawa wannan ta kawo ƙara yar uwarku akan ta fasa mata goshi da kwalba, sai dai ta sati a asibiti. To shine ta ce gara ta kawo ƙarar yarinyar a bi mata haƙƙinta. Aminu ya haɗa rai ya ce, saboda wannan ne kika saka aka kawo mana yar uwa a nan har ƙwaruka na cizon ta? To ai ke ya kamata mu kawo ƙara, ba ke za ki kawo ba, ƙaramar yar iska. DPO ya ce, hawa aboki, ka faɗa mana ita me ta yi wa yarinyar har ta fasa mata goshi. Aminu ya ce, ga ma yarinyar nan a kusa, sai na bata baki na. Kanwata ta shi faɗa mishi ranar da muka je gidan su ba wannan matar me ta yi miki. Zama ta ne ta yi ta turo baki gaba ta ce, wannan yar iska ce, ranar take taɓa min nan, kuma Umma ta ce kar na bari kowa ya taɓa min, har da riga na ta kusan cire min, ni kuma na ce ba na so, amma ta ki bari na. To shine na ga kwalba a gefe, sai na ɗauka na buga mata. Ai so na yi na buga mata a fuska ta lalace, kuma alƙur'an ban yafe mata ba taɓa min jiki da ta yi mai ya kawai. Aminu ya ce, to kaji, idan kuma ƙarya take mata sai ta faɗa. DPO ya kalli Limar ya ɓace ce, dama ki yar lesbian ce ban sani ba, to sai kin biya tara na sakawa da kika yi a kamo yarinya alhalin ke ce mai laifi. Sun koyar da kai ta yi tana ciccire ido, ba ta yi tsammanin Tani tana da hankalin da za ta riƙe abin da ta mata ba. DPO ya ba su Aminu haƙuri, ita kuma Lima aka ce sai ta biya tarar 50,000 na ƙoƙarin lalata ɗiyar mutane da ta yi, da kuma wata 50,000 na sawa da ta yi a kamo ta ne. Hakuri sosai ya ba su tukun suka mishi sallama suka taho. Suna fita DPO ya ce, ashe baki da hankali Lima, na ɗauka da ni kadai kike yin mu'amala, ashe ke har da harkar mata kike yi. To daga yau babu ni babu ke, ma kira kawai. Da na ce zan aure ki amma na fasa tun da kike ba mace irin jikinki ta taɓa lungu da saƙo na jikinki. Cikin rawar murya ta ce, don Allah sai ta kai haƙuri, kar ka fasa aure na. Tsawa ya daka mata ya ce, fitar min daga ofis yanzu marar mutunci, ashe da ma haka yake, na yi nadamar sanin ki. Kuma cikin da ke jikinki ki je ki nema mishi uba, amma ba ni ba, tunda ba ni kadai kike hulɗa ba. Cikin tashin hankali ta ce, ka rufa min asiri, kar ka kore ni. Turo ta yi waje banko ƙofar ya ce, idan baki fita ba zan sa karnuka can su yi yagal yagal da ke. Da sauri ta fita tana kuka ta shiga motar ta tana tsine wa Tani da ta tona mata asiri. Tunda ta kama hanya take kuka, yau dai Tani ta sha tsinuwa fiye da misali a wajen Lima. Cikin kuka ta ce, shegiya yar matsiyata, sai na ga bayan ki tunda kika ruguza min shiri na, ni ma sai na ruguza ki. Har ita sobin kin goga mata, wallahi sai na saka an kakkarya min ko. In dai ina garin nan ba zan taɓa bari ki sha ruwa ba Tani. Muguwa kawai, kuma ko wata hanya ne sai na huta da ke tunda kika saka aka kore ni. Wayyo Allah ne Lima, yanzu ina zan kai wannan cikin, na shiga uku. Dole na je na cire cikin nan saboda na cika burina akan wannan yarinyar shegiya. Yadda kika tona min asiri.
Sai na tona miki naki. Kan motar ta juya ta nufa asibitin da ta saba zubar da ciki idan ta samu. Tana zuwa tare da ofis ɗin dakta ta nufa, cike da murna ya tare ta yana mata oyoyo. Kuka ta sa tana zama a gefen shi cike da damuwa ce, "Lima, lafiya kike kuka ko wani abin ne ya faru?" Ɗago da idanuwan ta tana kallon shi tace, "Dole ne kuka Imran, an ruguza man shiri na, yanzu ban san ina zan sa kaina ba." Da sauri ya ringa goge mata hawayen yana binta da bayan kallo, ganin yadda ta ƙara cika ta yi kyau sosai. Ya ce, "To me ya faru da har za ki ke kuka? Idan ciki ne gare ki sai ki zo na zubar miki da shi. Amma kin san dai na ce miki idan aka kuma zubar miki da ciki sau biyu ba za ki ƙara ɗaukar ciki ba ko? To amma me ya saka ki kuka?" Kallon shi tai tana goge hawayen ta ce, "Ba na ce maka DPO zai aure ni ba?" Dr. Imran ya ce, "Eh ƙwarai an yi haka ai, ni ne waliyin ki ma." Ta ce, "To yau wata 'yar ƙaramar yarinya ta min sharri ya fasa aure na. Wai yau ne ce DPO yake kora har da ce min munafuka." To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirin mu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.